Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahwish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. Komawa ta yi ta zauna tana ci gaba da kallon lokaci. Can sai ta ji ana buɗe gate. Da sauri ta je bakin ƙofa ta buɗe, tana yi masa murmushi da kyakkyawan haƙoranta da ke sheƙi saboda tsaftace su da ta yi. Yana fakin motarsa ya isa gare ta cikin zumuɗi, ya ajiye ruwan robar da ya taho da su ya rungume ta. Dariya suke yi kamar wasu waɗanda sanyin hunturu ya buga, sai da suka gaji da tsayuwa ya ɗauki ruwan suka shiga ciki. Wanka ya shiga ya fito, sannan ya zo suka ci abinci suka ƙoshi. Suna yi suna hira. Cikin hirar tasu ne ta ce masa, "Baby, ni kuwa me yasa ka hana ni zuwa ɗauko kayana? Bayan ka san akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata na ɗauko." Ɗan sosa ƙeyarsa ya yi sannan ya ce, "Baby, don Allah mu bar maganar nan, zo na auna baby na, mun kwana 2 ba mu haɗu ba. Yanzu fa lissafi na zai kusan wata 6 ko? Duk da dai na san bai cika ba." Cikin jin daɗi ta matsa kusa da shi, don kuwa a baya ta sha wuyar barin da ta yi. Yanzu tana fata Allah ya sa wannan ya zama rayayye, don haka duk mai son cikinta tana son sa ita ma, kuma duk wanda yake nuna mata kulawa tana ƙaunarsa. Hira suka yi ta yi akan cikin, har sai da Sa'id ya fara sauyawa hirar tasu salo. Da sassafe bayan sun shirya sun yi sallar asuba, Mahawish ta zo ta sanya hula akan doguwar rigar da ta siyo sabuwa. Ba ta da mayafi, kawai sai ta juya wajen Sa'id ta ce, "Baby, ka ga da ka barin na je na ɗebo kayana, na san ina da hula kalar wannan, shi yasa na siyo ta. Gaskiya wannan weekend ɗin idan mun je gida sai na tattaro dukkan abin da nake so ko?" Numfashi ya ja, sannan ya ja ta jikinsa yana wasa da gashin kanta ya ce, "Ni fa ban damu da ki saka hula ba, saboda ina so na dinga ganin gashin kanki a haka ina shafawa, yana ɗauke min idanu da sheƙinsa. Kar ki wani damu da sai an koma ɗauko hula, in ma kina so sai kawai mu sayi wata hular a nan ko?" Cikin ɗan jin zafinsa ta ƙwace ta ce, "Wai shin dan Allah menene da baka so ka sanar da ni ne? Da na yi maganar zuwa na ɗebo kayana sai ka kawo wata hanyar da za ta toshe hakan." Mahawish, dan Allah ki haƙuri kin ji bebin bebi? Kayan ne gaba ɗayansu Hajiya Mama da Anti Zaituna sun kwashe fiye da rabinsu. Don kuwa ina jin babban firij ɗinki ne kawai da ɗan abin da ba a rasa ba suka bari. Amma na miki alƙawarin zan yi miki komai sabo. Don Allah kar. No, ba zai yiwu ba. Kayana ne. Mahaifana ne suka sai min komai na cikin gidan nan. Ba kai ne ka siya ba, balle su yi min iko da su su kwashe. Mallaki na ne. Me yasa zaka bari su yi min haka dan Allah? Wai menene mutanen nan suke nufi da ni ne? Me na yi musu? Laifi ne dan ina son ɗansu? Tashi ta yi da gudu ta bar ɗakin ya bi ta, yana kiranta yana ba ta haƙuri. Ɗaya ɗakin ta shiga ta kulle, ya dinga kiranta amma ta ki amsa masa. Kuka ta zauna tana yi tsabar baƙin ciki, saboda kwata-kwata ta rasa gane kan komai. Sa'id ya yi ban haƙurin, ya yi dukkan wani abu da yake ganin zai sassauta fushinta, amma ta ƙi buɗewa. Haka ya gaji ya fita. Yana fita ta ɗauki wayarta tana kukan baƙin ciki, ta sanarwa da Zulaiha dukkan abin da ya faru. Zulaiha ma ranta ya ɓaci, don haka ta ce za ta je gidan ta kwashe sauran kayan, kuma dole su fito da wanda suka ɗiba. Mahawish ta bata goyon bayan yin hakan. Amma labari na komawa wajen hajiyansu sai ta ce a bar musu kawai. Ita ba ta son tashin hankali. Tunda Sa'id ya ce zai sai mata komai, to kawai ta haƙura. Beside, yanzu ba tare take da su ba. So bata ga dalilin da zai sa ta damu kanta ba. Mahawish ta ci kukanta sosai ta gode wa Allah, musamman idan ta tuna da abubuwanta masu matuƙar amfani. Sai da suka yi kwana 2 tana fushi da Sa'id. Wata rana Asabar suna zaune da yamma, wani sabon mummunan al'amari ya afku. A ranar Sa'id tun safe bai fita ba, ya ce ba za su je weekend ba, don baya so ya je a yi ta wani rikicin da Hajiya Mama. Don haka suna nan zaune suna ta shan soyayyarsu, suna jin kamar ba kowa a duk duniyar nan sai su kaɗai. Sallar la'asar suka tashi, sai Mahawish ta ce bari ta je kicin ta sha ruwa. Tana shiga ta ga wata ƙatuwar mage baƙa a kicin ɗin. Nan da nan tunanin ta ina magen nan ta shigo ya kama ta, domin gidan irin self content ɗin nan ne, in ba an buɗe ba, babu ta yanda za a yi ko ƙadangare ya shiga. Kafin ta gama tunanin abin da ya kawo kuliyar ta zabura kamar za ta yi kanta. Ihu Mahawish ta sanya mai matuƙar gigita wanda ya saurara, ta tsorata matuƙa, waje ɗaya ta samu ta ƙanƙame jikinta. Sa'id na zuwa ya ga magen ta wuce shi a guje ta fice. A kiɗime ya yi wajen Mahawish da ke ƙoƙarin kifewa a ƙasa, sai dai ya makara, don kuwa tun kafin ta faɗi jini ya ɓalle mata, sannan ta sake faɗuwa ta kife. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka taimake ni, kai ne gwanin masu taimako. Ya Allah, kar ka bar ni da iyawata domin kai ne gwani. Ya Allah ka kawo mana agaji akan wannan al'amari da muke ciki. Da sauri ya ɗauki Mahawish ya yi waje da ita, asibiti ya kai ta. Nan da nan likitoci suka karɓe ta.
Shi kuma aka bar shi a waje yana kaiwa da komowa cikin hawaye. Wayarsa da ke aljihunsa ce ta fara ƙara, ba tare da ya san tana jikinsa ba, da sauri ya ɗauka. Sunan da ya gani ne a jiki ya sanya shi amsawa da sauri, ya kara a kunnensa. Tambayar ta zo masa a bazata kuma cikin salon da ya ba shi mamaki. "Me kika ce?" "Na ce kuna nan dai lafiya ko? Kwana biyu shiru. Gashi jiya na yi mafarkin Mahawish ta yi ɓari. In ce dai lafiya kuke?" "Lafiya ƙalau muke." "Lafiya ƙalau kace, babu abin da ya faru?" "To me zai faru, Anti Zaituna? Lafiyar mu ƙalau fa, ga mu a gida ma." "Okay, to ka gaishe ta, sai an jima. Za ta ji." Mamaki ne ya kasa barin zuciyarsa ta sake, me hakan ke nufi? Ba tare da ya samu amsar da yake so ba, ya ji nas na sanar da shi mummunan labarin barin da Mahawish ta yi. Gashi nan garin wanke ciki sun ƙara ta. Tana ta kuka saboda azaba. Suka ce za su ɗinke ta amma ta ƙi amincewa saboda azabar da take sha. Wahala iya wahala Mahawish ta sha ta a wannan bari da ta yi. Da fari suna ganin wajen zai haɗe, ba wani ƙari ba ne mai yawa, tunda ba na haihuwa ba ne, don haka suka bar ta kawai ta huta. Daga baya Sa'id ya maida ta gida. Sanda labarin barin ya riski sa Hajiyar Mahawish, Hajiya addu'a ta yi tare da gode wa Allah akan ni'imar shi a gare su. Ta kwantarwa da ‘yarta hankali sosai da shi kansa Sa'id ɗin, don kuwa abin ya shige shi matuƙa, ya sa rai matuƙa akan abin da za a haifa. Don tun cikin na da wata 4 suka shirya ya ɗauke ta ya shigar da ita supermarket ɗinsa, ɓangaren da ake sai da kayan yara. Ma'aikatan wajen na ta kallon yadda ubangidan nasu ke ta zuba wa matarsa soyayya kamar wannan ce haihuwar fari. Mahawish ta shiga tsananin damuwa da kunci saboda rasa cikin nan, sannan kuma ta sanya rai a kansa, sai gashi ya zube bayan zamansa a jikinsa na wata da watanni. Bayan da Sa'id ya iya, dole ya kira Hajiya Mama ya sanar da barin Mahawish da ta yi. Babu wanda ya nuna damuwarsa akan hakan illa addu'a da suka yi sama-sama na Allah ya kiyaye gaba. Daga ƙarshe ma Hajiya Mama ta so ta jefa wa Sa'id zargin anya ba ita ce take zubar da cikin ba. Nan take ya dakatar da ita, ya ba ta labarin abin da ya faru. Bakinta bai mutu ba sai da ta yi ta kalace-kalacen maganganu. Sati ɗaya da barin Mahawish tana zaune ita kaɗai, kasancewar yanzu tunda suka koma can yana jimawa bai koma gidan ba, aiki yana masa yawa. Wayar ta ce a hannunta suna chatting da 'yan uwa da abokanan arziki, sai ta ga message na shiga kala-kala wajen guda uku. Saƙo ne daga wajen Zaituna. A kullum maganar ta baya wuce Mahawish ta mallake Sa'id duk da ƙanƙantar shekarunta da kuma yawan shekarun Sa'id ɗin. Wannan saƙon ma kamar koyaushe maganar akan Mahawish ta mallake Sa'id ne ta hana shi zuwa ganin su kuma baya ba su kulawa kamar da. Waya ma ya daina yi akai-akai, bai fiye kiran Hajiya Mama ba. Ita Zaituna ma baya kiranta balle kuma Ihsan. Alwashi Zaituna ta ci a cikin saƙon nata sai ta raba tsakanin Sa'id da Mahawish. Nan take Mahawish kuwa ta mayar mata da nata martanin masu zafi wanda ya fi na Zaituna. Wannan shine dalilin sabuwar ƙiyayya da kuma muguntar ta sake kulluwa tsakanin Mahawish ɗin da Zaituna. A daren Mahawish ta nuna wa Sa'id abin da ya faru tsakaninsu, sai ya nuna bai ji daɗi ba, ta gaya wa yarsa magana. Bayan gaba take da shi balle ita ƙarama, duk da ya san cewar ana cutar da Mahawish ɗin. Haka suka kwana rai a ɓace. Sa'id sai juyi yake yi ya kasa bacci, gashi ya ɓata ran gimbiyar tasa. Ya jima sosai idonsa biyu kafin ya samu bacci ya ɗauke shi. Da safe kuwa tashi suka yi kamar babu abin da ya faru. Suna zaune suna karyawa, Sa'id ya fara jin yana tsananin son zuwa gida ya yi weekend. Zuciyarsa da ruhinsa gaba ɗaya sun yi gida, baya jin zai iya ƙara awa ɗaya a gidan nan ba a gaban Tasnim da Hajiya Mama ba. Tashi tsaye yayi da sauri kamar wanda ya zauna akan wuta. Mahawish ta bi shi da kallon mamaki. "Menene? Ba dai tafiya za ka yi ba ka gama cin abincin ba?" "No, aiki ya ragu. Yanzu na sami yaran da za su na kulawa da wajen sosai. Ina dai so na tafi gida ne yanzu, na ɗan yi koda weekend ne na dawo. Dan Allah mu je tare. Ni ma ina so na je na ga Luɗufi, na yi kewarsa sosai." Ji yayi gabansa ya faɗi. Mahawish fa har yanzu bata san me ya faru ba ko? Da alamu mutan gidansu sun ɓoye mata ba a sanar da ita gaskiya ba, saboda sun ga halin da take ciki kar hankalinta ya tashi. Amma babu komai, idan ya je ya dawo zai sanar da ita komai a tsanake. "Baby, I'm sorry, please kar ki damu kin ji. Ki zauna na je na dawo. Ai kamar yau ne ko? Ni dai gaskiya to in ba za ka da ni ba, ba za ka kwana ba. Tunda dai kaga gidan nan ni kaɗai ce, kuma ban saba da gidan nan ba ina jin tsoro." "Okay baby, ba zan kwana ba, zan dawo soon, kin ji ko?" Daga kai ta yi, suka miƙe tare ya rungume ta, ita kuma ta lafe a jikinsa, tana juya jiki irin na masu shagwaɓa ɗin nan. A gaggauce ya sumbaci goshinta ya wuce ciki don shiryawa. Daurewa kawai yake yi, amma jinsa yake yi kamar yana zaune a cikin wuta. Daga shigarsa har ya gama shiri ya fito.
Mahawish har bakin motarsa ta raka shi ta koma ciki. Tana shiga ta gyara gidan, sannan ta yi wanka ta shiga makota don su gaisa. Kafin ya isa ya kira ta ya kai sau huɗu suna shan soyayya. Mahawish sai shagwaɓa take yi, tana sanar da shi ta yi kewarsa, ya yi sauri ya dawo. Dariya kawai ya yi, sannan ya yi mata alƙawarin dawowa da wuri. A ransa kuwa yana ƙudurin tahowa da Tasnim, tunda ita ma ai matarsa ce. Ya kuma tabbatar Mahawish ba za ta ji haushi ba don ya kawo matarsa gidan. Sa'id ya isa gida cike da farin ciki da zumuɗin ganin matarsa da 'yan uwansa. Ai kuwa ya samu tarba dubu bisa dubu. Isan ma da ke masa rashin kunya ta nuna masa kewa. Luɗufi kuwa kamar ya koma cikinsu. Wannan shine abin da kowa ke ɓoyewa Mahawish. Bayan komawarta wajen Sa'id, Hajiya Mama da Zaituna suka je da kansu suka karɓe Luɗufi daga wajen Hajiyar Mahawish ɗin. Hajiya ba ta so Mahawish ta ɗaga hankalinta, shi kuma Sa'id ya roƙi arzikin kar wanda ya sanar da ita, zai sanar da ita da kansa. Amma kullum ya zo faɗa mata sai ya kasa. Tausayinta ne ya kama shi, don kuwa ya san idan ta sani sai ta shiga damuwa ƙwarai. Yana gidansu ma tana nuna kewarsa, balle kuma ta ji yana wajen maƙiyanta na zahiri. A nan ya tadda maman Farhan an baje ana ta hira. Bayan ta gaishe shi, an ɗibar mata tsarabar doya da dankali da fruits ɗin da ya tsaya ya siya musu, sannan ta wuce gida. Yana nan zaune bayan ya kammala cin abinci, Ihsan na ta tsiyaya masa wani lemo yana sha. Zaituna ta sa hannu ta zare wayarsa ba tare da ya sani ba ta kashe, sannan ta ɓoye. Ji yayi bacci na damunsa, don haka ya janye Luɗufi da yayi bacci a jikinsa ya miƙe. Idanunsa har rufewa suke yi ya wuce ɓangaren Tasnim. Sa'id cikin magagin bacci ya samu keɓewa da Tasnim. Da wannan damar Tasnim ta yi amfani ta karɓi kuɗi sosai a wajen mijin nata da nufin buɗe salon nata na kanta da kuma wasu business ɗin da take so ta fara. Mahawish kuwa tana can dare yayi ta kasa bacci. Ba su yi waya ta ji ya isa lafiya ko bai isa ba, sannan gashi har safiya ta yi bai neme ta ba. Tana zaune ta ga sabuwar lamba ta kira ta, kamar ba za ta ɗaga ba sai ta ɗauka. Dariya aka sanya sannan aka ce, "Mai miji kenan, ina mijin naki yanzu? Yanzu kin tabbatar ni Zaituna na fi ƙarfin ki ja in ja da ni ko? Kin tabbatar na fi ƙarfin ki ko? In ina so zan sa ƙanina ya sake ki, kuma babu yanda zaki, dole ki koma gidanku. Dan ba tare aka haife ku ba, don haka ki shirya zaman kaɗaici. Sa'id zai dawo, amma fa ba yanzu ba, sai sanda na yi niyya. Tunda kin san dai ba ke kaɗai ce matarsa ba ko?" Kafin Mahawish ta ce wani abu, Zaituna ta kashe wayar. Kuka Mahawish ta sanya, tana baƙin ciki da takaici irin wannan rayuwar da take ciki. Sa'id kuwa bai taci sanin wayarsa ba ta tare da shi ba sai wajajen goshin azahar. Ai kuwa cikin faɗa ya hau magana, a nemo masa wayarsa. Yana da muhimman kiran da yake so ya yi. A zaton su kiran Mahawish ne, nan kuwa ba su san yana da muhimman kiran da zai yi ba akan kasuwancinsa ba ne. Sannan ya kira Mahawish ɗin. Tare da su aka yi ta neman waya, don rainin hankali suka ce ba a ganta ba. Daga ƙarshe da ƙyar suka ba shi wayar nan. Yana karɓa kuwa sai da ya fara kiran Mahawish ya bata haƙuri, sannan ya faɗa mata wayar ya nema ya rasa. Kuma yana da tabbacin wani abin suka yi masa abin sha jiyan nan shine yake ta bacci mai nauyi. Haƙuri ya bawa Mahawish ɗin suka sha soyayyarsu, sannan ya yi wayar da yake so ya yi. Abu kamar wasa su Zaituna suka riƙe Sa'id har sama da sati ɗaya. Ita tsakakurar ma da suke yi domin ta yanzu sabbin ƙawaye ta yi 'yan ƙarya wayayyu irin wayewar zamani. A yi ta kashe kuɗi akan sutura da takalma, jaka da sarƙoƙi, ta siya ta sai wa ƙawayenta, suturarruka manya da sauransu. A yi hotuna a yi ta watsawa a IG. Shirye-shiryen siyan kaya take a ƙasashen waje don ta buɗe shagon. Duk kuɗin da ta samu a wajen Sa'id ba ta kashewa duka, don tana da wannan burin a ranta. Su kansu su Hajiya Mama ba san da wannan burin nata ba. So take sai komai ya kammala sannan za ta ba su mamaki. Sa'id na nan wajen su Hajiya Mama ya manta da yarinyar mutane a wajen da bata da kowa. Sannan ita kaɗai take kwana a gidan, babu wani tsaro don ko mai gadi babu a gidan. Satin Sa'id 2 kafin ya fara shirin dawowa, ya gama shirin sa tsaf ya kira ta don ya sanar da ita dawowarsa a ranar. Cike da murna ta ce masa, "Baby, don Allah ka biya gidan Hajiya ka ɗauko Luɗufi mana, kaga shi kenan gidan sai ya fi daɗin zama ko? Ya maganar Tasnim, za ku dawo tare ne in gyara mata ɗaya ɗakin?" Shiru ya yi kafin ya tattaro kalaman da zai mata amfani da su, ya sanar da ita me ke faruwa. "Ba da ita zan taho ba, ta ce ba za ta biyo ni ba, so zan dawo ni kaɗai. Game da maganar Luɗufi kuwa, yanzu haka yana nan gidan Hajiya Mama. Baby, don Allah ki yi haƙuri. Hajiya Mama ta je ta ɗauko shi tun da jimawa, baya can gidan Hajiyarki, yana wajen su Ihsan, suke kula da shi. Saboda Hajiya Mama ta ce shi ɗa namiji sai gidan ubansa, jikanta ba zai yi agolanci ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗan namu da ranmu da lafiyarmu za a ƙwace mana, shi kaɗai ne fa da mu. Kana ganin an hana ni sake samun wani ɗan a duniya saboda zalunci, sannan yaron nawa guda ɗaya a ce sun riƙe min shi. Akan wani dalili za su riƙe min yaro da ranmu da lafiyarmu? Ba zai saɓu ba, ina mai tabbatar maka, kar ka sake ka dawo gidan nan babu Luɗufi. Tana gama faɗin haka ta kashe wayar. Ta kira hajiyanta tana kuka, tana tambayar me yasa suka ɓoye mata. Saboda ni da mahaifinki muna tsoron zaki ɗaga hankalinki kamar yadda dai kike yi a yanzu. Haka yarinyar nan Zaituna ta zo da Hajiya Mama, babu kalar wulaƙancin da basu yi mana ba akan wai ɗa namiji sai gidan ubansa. Don haka za su riƙe shi, ba zai yi agolanci ba. To ya kike so na yi? Yaro dai jikansu ne, kuma ko sun ƙi ko sun so jininsu ne. Kar ki sa wa kanki damuwa. Babu abin da za su yi masa ko don mahaifinsa. Ki yi ta yi masa addu'a kawai. Bakin uwa na da tasiri akan yaranta. Ki yi fatan Allah ya kare shi daga dukkan sharri, kin ji? Allah ya yi muku albarka. Don Allah ki daina kukan nan haka. Kashe wayar kawai ta yi tana kuka. Me mutanen nan suke so da ita ne? Ita ta faɗa musu tana so wani ya riƙe mata yaro ne? Mutuwa suka yi da za a hana su ɗansu? Sa'id kuwa yana can yana gwagwarmaya akan a bashi Luɗufi. Yaro ya ci kuka ya gode wa Allah. In Sa'id ya buga ta nan, Hajiya Mama da Zaituna za su buga ta can. Ƙarshe dai Sa'id bai samu nasara ba, haka ya ɗauki hanya jiki babu ƙwari ya tafi wajen Mahawish. Abinci kawai ta iya dafa masa ta yi wanka, ko kwalliya ba ta yi ba, don kuwa ta shirya yin faɗa da koma wane ne akan yaronta, ba ta ga dalilin da zai sa a riƙe mata shi ba. Sa'id yana hanya yana jin kamar ya rushe da kuka, don kuwa shi kansa baya so yaronsa ya zauna a can, amma an fi ƙarfinsa. Hajiya Mama ta masa kalamai munana akan ɗaukar Luɗufi. Yana ji yana gani ya baro yaron yana ta kuka yana shashsheƙa kamar numfashinsa zai ɗauke. Da kansa ya buɗe gidan ya shiga. Tunda ya ga bai ganta wajen tarbo shi ba, ya san akwai matsala. Jingina kansa ya yi a jikin motar, yana jin kansa kamar zai tsage gida biyu, wai da wanne zai je? Ya jima a haka kafin ya samu ya shiga. Sallama yayi ya ga wajen da duhu. Hasken ɗakin ne kawai ke haska falon. Da sallama ya ƙarasa bakin ƙofar ɗakin da take. Ya dogara hannunsa ɗaya a jikin ƙofar yana binta da kallo. Abin da bai sani ba, tunda ya tsaida mota ta leƙa ta ga ba Luɗufi, ta koma ɗaki ta kwanta tana kuka. Ba ta so ta yi magana don za ta iya faɗin abin da za ta zo tana da na sani a kai. Magana ya dinga yi mata amma ta ƙi amsa shi. Kawai sai ya zauna a ƙasa, hawaye na bin kuncinsa, cikin muryar kuka ya ce, "Mahawish, ki yi haƙuri, don Allah ki yi haƙuri akan dukkan abubuwan da suke faruwa. Ban san ya zan na baku kariya ba. Na rasa yanda zan yi na sama mana soyayyar mahaifiyata da ‘'yan uwana. Na tabbatar Tasnim da su duka ba sa sona, amma suna tsananin ƙaunar dukiyata. Da a ce za su tambaye ni na ba su duka abin da na mallaka su so ni, da na ba su. Amma na tabbatar ko na ba su sai sun nuna min ƙiyayya. Anya Hajiya Mama ita ce ta haife ni kuwa, Mahawish?" Kuka ya sanya mai tsananin ban tausayi, da sauri ta juya ta sauka ƙasa ta rungume shi. A tare suka sanya kukan, ƙanƙame kansa ta yi a ƙirjinta, tana so ta bashi haƙuri amma ta kasa magana. Tabbas Hajiya Mama da su Zaituna ba sa daga cikin mutane na gari. Azzalumai ne kuma maƙiyan Sa'id, shi kaɗai ke son su, yake kuma roƙon soyayya a wajen su, duk da cewa bai rage su da komai ba. Suna nan tare manne da juna, Mahawish ta rage murya ta ce, "Komai ya faru, kar ka sake tantamar kasancewar Hajiya Mama mahaifiya a gare ka. Ka fi kowa sanin cewa ita ce ta haife ka. Ka fi ni sanin haka. Akan farin ciki na ba zan so ka saɓa wa mahaifiyarka ba. Ni in na bi ka zan shiga aljanna, kai kuma ita ce zaka shiga aljanna ta dalilinta. Don haka kar kalamanka su fusata Ubangiji. Ko bata ji ba, shi ya ji. Don Allah ka yi haƙuri, mu yi ta addu'a kawai. Insha Allahu Luɗufi sai ya dawo wajenmu, tunda muna nan raye ba mutuwa muka yi ba. Allah kai ne mafi sani akan komai. Muna roƙon ka sassauci akan al'amuran da ke damun mu." Mahawish duk ta bi ta rame ta fita hayyacinta. Shi kansa Sa'id sai Allah ya jarabce shi da tsananin kewar Luɗufi. Dama abin da suke so kenan. A lalace sai da watanni 2 suka gifta babu Luɗufi babu bayaninsa. Mahawish ta yi kuka, ta yi bori, ta yi roƙo duk akan a dawo mata da yaronta, amma kowa ya toshe kunnensa. Babu mai duba halin da take ciki. Mahaifanta sun ba ta haƙuri tare da tabbatar mata da cewa Luɗufi yana lafiya ƙalau. Babu wata damuwa da ke damunsa, don haka ta kwantar da hankalinta. Abinka da uwa, ita dai ta ji su ne kawai, amma tana buƙatar yaronta kusa da ita, musamman da ta tabbatar da cewa baya hannun mutane na gari. Wata rana tana kwance ita kaɗai, tana tunanin yaronta. Sa'id ya tafi weekend. Ta gama saka rai zai dawo mata da yaronta, duba da irin kuka da tashin hankalin da ta dinga yi. Ya tabbatar hankalinta ba kwance yake ba sai ta ga yaronta.
Ta kuma san dukkan abin da take so a duniya Sa'id yana yi mata shi ko menene, sai dai idan ya saɓa wa addini ne kawai yake bari. Don haka tana da yaƙinin zai dawo mata da yaronta, sai dai kuma in bai dawo mata da shi ba fa? Wannan tambayar ita ke ta kai kawo a zuciyarta. Daga ƙarshe dai ta tabbatarwa da kanta cewa Sa'id ba zai bar ta cikin ƙunci ba, zai dawo mata da yaronta. Wayarta ce ta yi ƙara, tana ɗauka sai ta ga lambar Ihsan, mamaki ne ya kama ta. Don kuwa ko rashin mutuncin za a yi mata, Zaituna ce ke kira. Tunaninta ne ya tsaya cak a daidai lokacin da ta tuna tunda Zaituna ta haihu ta koma gidanta, yanzu Ihsan ke kula da Luɗufi, to idan wani abin ya same shi fa? Cikin sauri hannunta na rawa ta ɗauki wayar, tana ɗauka ta fara magana, sai ta ji Luɗufi na kuka, nan da nan ita ma kuwa hawaye suka fara zuba a idanuwanta. Ihsan kuwa tana sane ta kira Mahawish don kawai ta saurari kukan Luɗufi, zuciyarta ta ƙuntata, kuka yake mai taɓa zuciya, da alama wani abin aka yi masa, ko wani abin yake so, ko kuma rikici ne kawai. Ina Sa'id ya je ake wa yaro na haka? Ya tabbatar ya dawo min da yaro na, idan ba haka ba zan je na ɗauko abona da kaina. Kashe wayar Ihsan ta yi tana ta dariya tare da kwaikwayon muryar Mahawish lokacin take faɗin, "Luɗufi, Luɗufi diya, me yake faruwa ne? Me aka yi maka? Ka yi min magana kaji?" Dariya suka sanya ita da Tasnim. Message ne ya shigo wayar Tasnim, da sauri ta buɗe, tana gama gani ta saki wani murmushi mai sauti, sannan ta goge shi. Kallon Ihsan ta yi ta ce, "Bari na je ɓangare na, tunda har yanzu bai dawo daga wajen Aunty Z ɗin ba. Zan ɗan watsa ruwa kafin ya dawo." "Okay, to shikenan, a taho min da abin daɗi." "Baki da matsala, ina nan ajiye kuwa da cake ɗin da na yi jiya. In zan dawo zan taho miki da shi. Shi yasa nake son ki, 'yar ƙanwata. Yauwa, ki sanar da Hajiya Mama zan je na ɗauko Ibrahim, yau zai dawo insha Allahu." "Okay, to shikenan, bari ta fito." Allah sarki Iroro. Sauransa shekara ɗaya ya gama jami'a. Haka muke fata, bari na je na dawo kin ji? Tasnim na zuwa ɓangaren ta, mayafi da jaka kawai ta ɗauka ta kulle ɓangaren ta. Wajen motar ta ta nufa, hannunta ta sanya a jakarta ta ɗauki makullin motar sannan ta buɗe ta shige. Baba mai gadi na buɗe mata gate ta cilla motar saman titi. Kiɗa ne irin na arnan kuɗin nan ke tashi a motar. Tana ji tana bi tare da kaɗa kai tana rawa. Wani irin nishaɗi take ji sosai fiye da tunanin mai tunani. Ita kaɗai ta san me take ƙullawa a cikin ranta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki.